Labarai da ɗumi-ɗuminsu da suke fitowa kai tsaye daga jihar Kaduna. Yayin da dubbannin 'yan bindiga dai suka fara hijira sakamakon ruwan wuta da kuma zazzagan bama-bamai da rundunar jami'an tsaron sojoji ke zazzaga musu a can dajikan ta Zamfara. Za ku ga irin yadda rundunar 'yan bindigan suka fara hijira, suka ƙaurace daga jihar Zamfara, suka fara dawowa dajikan Kaduna. Haka zalika kuma za ku ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu wurin tarwatsa wani sansanin kasuwar gumin shugaban 'yan bindigan da ya jima yana ɗaya daga cikin 'yan bindigogin da suke addaban ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahoton har ƙarshe. Na farko dai mai firgitarwa tare da jefa al'ummar cikin Kaduna cikin halin inna lillahi. Sannan na biyu kuma labari ne mai daɗi, domin da dama mazauna jihar Kaduna suna kira ga babban murya domin a kawo musu ɗauki sakamakon suna fama da taɓarɓarewar tsaro na 'yan bindiga, sai kuma ga 'yan bindigan sun fara ƙaura daga dajikan Zamfara zuwa dajikan Kaduna. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga na hijira daga jihar ta Zamfara zuwa jihar ta Kaduna. Mazauna ƙauyukan Kaduna suna nuna damuwarsu tare da ankarar da cewa 'yan bindiga da ke tserewa lugudan wutar da ake musu a Zamfara na samun mafaka a dazukan da ke kusa da su. Garuruwan da ke iyaka tsakanin Zamfara da Kaduna. Garurukan da suke tsakanin Kaduna da Zamfara da Kaduna ne suka fitar da wannan ƙorafi tare da cewa suna ganin 'yan bindiga na yi musu shawagi a wuraren nasu. Mazauna ƙauyen Damari a ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun ce 'yan bindiga na shigar garuruwansu da tsakar rana, suna ganin su ido da ido ba tare da sun tanka musu ba, sakamakon irin muggan makaman da 'yan bindigan suka riƙe. Matuƙar suka tanka, sun san cewa fa wasu ba su ba. Gidan jaridar Daily Trust ta Najeriya ta wallafa labarin da kuma rawaito wani Sa'id Damari da ke cewa tun ranar Talata 'yan bindiga ke kwarara zuwa cikin dajin Kuduru. Haka zalika shi ma wani mazaunin yankin ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar na yi musu barazanar garkuwa da manoma a wannan yankunan nasu. Don haka suna buƙatar a kawo musu ɗaukin gaggawa, duba da an riga da an san cewa tabbas 'yan bindiga fa dama akwai su a jihar Kaduna, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, yayin da 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, yayin da kuma 'yan bindigan ke tare hanyar Kaduna zuwa Abuja, da kuma irin yadda 'yan bindigan suka jima suna gallazawa al'umma da dai a jihar ta Kaduna. Shi yasa dai dubbannin al'umma a jihar Kaduna suke ƙara kira daga babban murya, duk da irin gagarumin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna take yi domin tabbatar da zaman lafiya tare da kakkaɓe 'yan ta'adda. Amma sai dai kuma a wasu ɓangaren fa har yanzu 'yan bindigan na ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka. Haka zalika daidai a jihar ta Kaduna, yayin da 'yan bindiga suka kashe wato 'yan bijilanti guda shida a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. 'Yan bindigar daji sun hallaka jami'an tsaro da ake kira 'yan bijilanti guda shida a shingen binciken Awaro da ke yammacin Birnin Gwari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna da ke ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch ta tattaro cewa lamarin ya auku ne ranar Laraba 8 ga watan Maris shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 4 na yamma. Wani mamban ƙungiyar 'yan bijilanti wadda ake kira da suna Usman Babangida, cikin jimamin rasa abokin aikinsa, ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigan sun mamaye wurin da yawansu. Ya ƙara da cewa maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi yayin da suka haɗu da 'yan bijilanti, suka yi ajalin aƙalla mutane shida daga cikin 'yan bijilantin. Sai ya cewar sa tuni aka yi wa waɗanda suka mutu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Babangida ya bayyana cewa maharan sun aikata wannan ɗanyen aiki ne jim kaɗan bayan sun yi artabu da wata tawagar 'yan bindiga a ƙauyen da ke kusa da Bugai. Amma jami'in ya ce ba zai iya tabbatar da adadin yawan 'yan bindigan da suka mutu ba a musayar wutar da suka yi tsakanin 'yan bijilanti ɗin da kuma 'yan bindigan. Amma dai a kalamansa shi Babangida ya ce da kusan ƙarfe 4 na yamma abin ya faru lokacin da 'yan fashi suka zo wucewa ta shingen Awaro, nan take suka farmaki dakarun bijilanti daga ganin su.
Sun kashe mutane shida da suka gani a wurin. Wasu mazauna ƙauye ne suka ga gawarwakinsu, daga baya aka ɗauko su zuwa cikin gari, kamar yadda Babangida ya ce. Har kawo yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da gwamnatin jihar Kaduna ko kuma hukumar 'yan sanda. Da aka kira wayan kakakin 'yan sanda Muhammad Jalige, an ji yana waya da wani. Tabbas dai jihar ta Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wasu yanki na jihar ta Kaduna. Amma dai kuma cikin ikon Allah jami'an tsaron suna gagarumin samun nasara wurin kashe tarin 'yan bindiga da kuma shugabannin 'yan bindigan da suka jima suna addaban jihar ta Kaduna da kuma sauran jihohin da suke ƙasar ta Najeriya. Haka zalika a jihar ta Kaduna, rundunar 'yan sanda reshen jihar Kaduna ta ce jami'anta sun samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindiga wanda ya kira da suna kasuwar kuma ɗan bindigar jeji wanda ya addabi mutanen jihar ta Kaduna. Bayan hallaka ɗan ta'addan, dakarun 'yan sanda sun kwato babur ɗin da suke amfani da shi a ƙauyen Kiɗanɗan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar ta Kaduna. Rahoton gidan jaridar Punch ya ce jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, wato DSP Muhammad Jalige ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi a jihar ta Kaduna. Muhammad Jalige ya ce yau Lahadi 7 ga watan shekara ta 2027 da misalin ƙarfe 10:30 na safe, dakarun 'yan sanda da suka fita sintiri kan titin Fatika suka ci karo da tawagar 'yan bindiga a kan babura sun yi shigar sojoji. Nan take gwarazan jami'an 'yan sanda suka tarbe su, aka yi musayar wuta kuma sun nuna wa 'yan bindigar ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sun sheke ɗaya daga cikin 'yan bindiga wanda ya sanya kakin soji. Sauran 'yan bindiga kuma suka ari na kare ɗauke da muggan raunukan harsashin bindiga na jami'an tsaro a jikinsu. Hakanan jami'an su kwato babur ɗin da maharan ke amfani da shi. A cewar sa, jami'in 'yan sanda ba su kwanta ba, sun ƙara tsananta sintiri akan titin domin daƙile duk wani hari da 'yan ta'adda ke iya ƙara yunƙurin kaiwa. Jalige ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Musa Garba ya jinjina wa ƙwazon da dakarun suka nuna wanda ya ba su wannan nasara. Ya ce kwamishinan ya roƙi jami'an kar su yi gajiya su ɗora daga nan kan 'yan bindigar jeji da sauran muggan laifuka a jihar Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Tribune suka rahoto. A sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da ji irin yadda ruwan wuta ya sa 'yan bindiga suka fara tserewa daga jihar Zamfara, suka fara gudun hijira suna dawowa jihar ta Kaduna. Haka zalika kun ji yadda 'yan bindiga a jihar Kaduna dai suka kashe 'yan bijilanti guda shida. Haka zalika kuma kun ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron 'yan sanda suka samu a jihar Kaduna wurin sheƙe wani kasuwar kuma ɗan bindiga da yana ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka hana arewa zama lafiya da kuma jihar ta Kaduna. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman irin hanyoyin da kuke tunanin idan an bi za iya shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma 'yan bindigan daji da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. Musamman ma dai kamar yadda ruwan wuta ya sa 'yan bindiga suka fara ƙaura daga Zamfara zuwa jihar Kaduna. Shin masu sauraro, kuna ganin wani irin hanyoyi ya kamata a bi domin daƙile hijiran nasu daga Kaduna, daga Zamfara zuwa Kaduna? Domin kowane ɗan adam a rayuwa yana da irin nashi basira da kuma irin nashi fahimtar da Allah ya hore masa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana irin naku fahimtar da kuma irin naku basirar da Allah ya hore muku a sashenmu na kwamin, hanyoyin da kuke ganin ya dace idan an bi za a iya shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addaba ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.